Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 23. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Kar ki damu Muniba, kamar Husna kike a wajena, tashi ki shirya kin ji? Tom. Tashi tai ta shirya, dama bata zo da kaya ba, kayan Husna take sakawa. Toilet ta shiga ta yi wanka, tana fitowa ta saka wata atamfa, ta buɗe wardrobe ɗin Husna ta ɗauko mayafin da ya shiga da kayan ta saka. Bata shafa komai a fuskanta ba, ta saka turare. Mom ce ta shigo ta ce ki fito ku tafi. To mom. Husna har da ƴar ƙwallonta, wai ba ta son Muniba ta tafi. Suna fita falo suka tarar da shi a zaune yana danna waya. Mom ta kalle shi ta ce ga ta nan, amana ce Allah ya baka. Idan ka ci amana kuma zai kama ka. Kuma ka sani idan kai amfani da haƙurinta ka cutar da ita, Allah ba zai bar ka ba. Ni kuwa na ce, Mom, cin amana ta nawa kuma? Baki sani ba ne. Ku tashi ku tafi. Jiki a sanyaye Muniba ta miƙe, Husna na riƙe da hannunta har suka ƙarasa wajen motan. Buɗe mata Husna ta yi ta shiga ta zauna, shi ma ya shiga ya ja suka tafi. Shiru ba wanda ya ce da wani ƙala, a haka har suka ƙarasa gida. Ya yi horn, gateman ya buɗe. Mubina tana zaune a falo tana jin shigowar motar shi, da gudu gudunta ta fito. Ta sha wasu matsatstsun kaya da niyyar ta tare shi. Turus ta ɗan yi ganin Muniba ta buɗe gaban motar ta fito. Gaba ɗayansu sai da gabansu ya faɗi a tare. Ita Muniba tunaninta ya kasu kashi-kashi, me hakan yake nufi? Mubina ce take irin wannan shigar a cikin gidanta? To menene ma tsakaninsu da Kamal? Wata zuciyar ta ce mata, kar ki zargi. Komai Muniba, ba kyau zargi, kin san ko a gida Mubina ba ta da kayan da suka wuce matsatstsun kaya. Kuma maybe ma ba wajen shi ta taho ba. Sai ta bi shawarar da zuciyarta ta bata. Ita kuma Mubina ji ta gabanta ya faɗi akan yadda Muniban ta same ta da kuma tunanin me zai faru. Amma da ke 'yar duniya ce, sai ta matse ta ɗan sauko ta ce la, Little sis, sannu da zuwa. Kin ga na leƙo ne aiki, ashe da rabon zan yi kyakkyawan gani. Sannu, ya jikin? Kin ga ban ƙara zuwa hospital ba ko? Ni ma bani da lafiya ne. Mu ƙarasa ciki. A sanyaye Muniban ta bi ta suka shiga, wani irin datti ta ga falon yayi. Duk ƙura kamar wanda ba mutane a gidan. Nan fa kun san Mubina akwai kwalliya, amma fa ba ta da tsafta ko kaɗan. Bedroom ɗinta ta wuce, nan ma yayi datti sosai. Mubina tana ganin Muniba ta shiga bedroom, ta ɗan ƙarasa dab da Kamal, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Haba sweetheart, ai da ka kira ni ka faɗa min tare kuke." "Sorry," ya ce mata tare da ɗan kama kunnen shi. Peck ta masa a kumatu ta ce, "Ok, ka wuce kar ta fito." Muniba kayanta ta cire ta hau gyaran bedroom ɗin tas, ta gyara shi ta saka freshener. Nan da nan ya ɗau ƙyalli. Sannan ta fito. Kicin ta nufa, nan ma yayi gaza-gaza, ga kayan wanke-wanke, maybe ma sun fi na one week. Oats ta dama ta dawo falo ta sha, tana gamawa ta koma ta gyara kicin ɗin. Ta dawo ta hau gyaran falon, nan ma ta ɗan ɗauki lokaci saboda dattin da yayi. Tana gamawa ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. Wannan kenan. Dollars ne a zaune a farmhouse ɗinsa akan wasu kujeru masu kyau. Waya ya ɗauko ya kara a kunne. "Ina ta jiran ka fa har yanzu." "Gani nan yallaɓai." "Ok, sai ka ƙaraso." Ba a daɗe ba sai gashi ya ƙaraso. Wani baƙin murɗaɗɗen mutum ne da jajayen idanuwa. Yana ƙarasowa ya wata irin gaisuwa wa Oga Dollars. Sai Oga, gani na ƙaraso. Dollars ya kalle shi ya ce, "Miƙo min." Hannunsa ya saka a aljihunsa ya ce, "Ga su Oga." Dollars yana karɓa ya buɗe wasu cukurkuɗaɗɗun takardu, jikinsu duk jini. Ba ma ya iya gane wasu rubutun jiki. A firgice ya tashi, jikin shi har tsuma yake, jijiyoyin kanshi duk sun tashi. Ya ce, "Maganar banza kenan, wannan ne takardun da na baka, kai baka da hankali ne? Ni za ka raina wa hankali?" Jan wuya ya kalle shi da jajayen idon shi ya ce, "Haba dai Oga, su ne dai takardun da ka bani. Gashi nan na cika maka aiki." Sai Oga, "Yanzu sauran balance kawai nake jira." "Kai, ni za ka raina wa hankali, ina takardun da na baka?" "Kai Oga, bana son maganar banza mana. Ka mai da ni me kenan?"
Kai fa oga, ba yau na fara maka aiki ba. Ba ka son ka biya mu haƙƙin mu, shi yasa ka biyo ta wannan hanyar ko? Waya Dollars ya ɗauko ya kira police tare da basu address ɗin inda yake. Ba a ɗauki lokaci ba aka zo aka tafi da jan wuya. Faruk ne a ofis ɗin DPO. Ina jin ka, ranka ya daɗe. Yauwa, kamar yadda na faɗa maka. Yaron nan ya faɗa mana wanda suka saka su wannan aikin. Cikin jin daɗi Faruk ya ce, "Ina jin ka, ranka ya daɗe." Yauwa, kamar dai yadda na faɗa maka, ya sanar da mu wanda suka saka su wannan aiki. Amma abun mamaki, sananne ne sosai, Alhaji Dollars. Shi ne ya saka su. Ya ce min insha Allahu muna kan bincike, za mu iya bakin ƙoƙarin mu a kai. Sai mun tabbatar da gaskiya kuma za mu ji dalilin da yasa suka sace ta. Saboda haka kar ka damu. Duk yanda ake ciki za ka ji wayata. Muna son mu kama sauran 'yan uwan shi ne, sannan mu tura su kotu a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Hannu Faruk ya miƙa masa ya ce, na gode sosai ranka ya daɗe. Allah ya ƙara girma. Na ji daɗi sosai akan yadda kuka tsaya tsayin daka don tabbatar da kun gano bakin zaren. Na gode. Murmushi DPO ya ce, kar ka damu, aikinmu ne. Mu kare haƙƙin al'umma. Tashi Faruk ya ce, ni zan wuce yallaɓai, sai na ji kiranka. Ok, ka gaida gida. Ya fita daga ofis ɗin. Najma ce kwance akan bed ɗinta, ta ji tana tunanin Muniba. Wayanta ta ɗauko ta yi dialing number ta, tana fara kira ta yi picking. "Hello bestie," Muniba ta faɗa. Najma ta ce, "Hello my best, how are you?" "I am fine, ya kike, ya mom?" "Lafiya ƙalau, ta ce na ƙara duba ki, ya sauƙin jikinki?" "Alhamdulillah, na ma warke sosai, babu abin da bana yi yanzu." "Masha Allah, dama haka nake son ji. Dama so nake in ji yaushe zaki shiga school, tunda jikinki yayi sauƙi. It's better a ce kin koma school ko?" "Eh, wallahi my best. Ni ma ina son na koma, but ba ni da baki da mene? Talk to me please." "Materials ɗina da na zubar lokacin da aka ɗauke ni." "Okay, kar ki damu, idan mun shiga school sai a sai wasu." "Alright," Muniba ta faɗa. "Insha Allah zan yi ƙoƙari na shiga Monday, jibi kenan ko?" "Eh." "Okay, sai na ji ki, Allah ya kai mu. Please ki zo da wuri, kin ji?" "Don't worry friend, I will try insha Allah. Okay, bye, see you." Suna gama wayan Muniba ta sauke ajiyan zuciya tare da damuwa a ranta. Tunawa da ta bata da ko sisi, gashi motar ta har yanzu tana garage ta ci gyara. An ce sai ta bada 300,000. Gashi semester yayi nisa, an kusa fara exams, kuma suna level 400 ne. Lectures ta ɗau zafi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Sai da ta yi kuka sosai sannan ta tashi ta shiga toilet ta wanke fuskanta. Ta zo ta saka ɗan turare ta fita daga bedroom ɗin. Direct part ɗin Kamal ta nufa, tana zuwa ta yi knocking har two times amma shiru. Kawai sai ta buɗe ƙofan. Tare da shi ta yana sana'ar tashi, wato video call naked. Ba komai a jikin shi. Sai shafa joystick ɗin shi yake yana wani irin nishi. Kasa ƙarasawa ta har ta juya za ta tafi, sai ta tuna da problem ɗinta. Hakan ya sa ta ɗan ƙwanƙwasa wayanta akan dining don ya san da mutum. Idon shi jawur ya ɗago zai yi magana, sai kuma ya sauri ya dawo pillows ɗin kujera. Ya rufe dick ɗin shi, rai a ɓace ya ce, ke mahaukaciyar ina ce da zaki shigo wa mutane falo ba sallama? Ka yi haƙuri ya Kamal, please. Na yi knocking na ji shiru. That's why ka ga na shigo, but I'm sorry. Sorryn uwarki da ba a san ko wace ce ba ma? Banza jahila kawai. Me ya kawo ki? Dama ya Kamal, please, so nake ka taimaka ka bani na biya a gyara mota na, ta lalace. Kuma me? Mayya. Mayya kuma ya Kamal? Wa na kama? I don't know, but ni ma ai lashe ni kike so ki, kin ƙure ni da ido. Ba ni da shi. Motar taki ta ruɓe in dai sai na bada kuɗi na za a gyara. But ya Kamal, please ka taimaka min kaji. Ki dalla fita ki bani waje. To dan Allah ka bani ko 20K ne managing na dinga zuwa school a napep har Allah ya sa na samu na gyara motan. Belt ya ɗauko wadda ya cire a wandon shi yayo kanta. Da gudu ta fita daga falon tana haki. Sai ta tsaya ta ɗan daidaita nutsuwanta sannan ta nufi bedroom ɗin Mubina. Tana shiga ta tarar da ita tana taunan chewing gum ƙas ƙas ƙas. Waje ta samu a bakin gadon ta zauna sannan ta kalli Mubina ta ce, ya Mubi, wajen ki na zo please in ba damuwa. Dan ɗago idon ta ta ce, ina jinki, me ya faru? Yauwa ya Mubi, dan Allah so nake ki bani aron motan ki na dinga zuwa school na ɗan wani lokaci. Tawa ta please ba sai kin ƙarasa ba. Kin san dai bana son sharing na komai ko? Ta ya za a yi na baki mota na ki dinga zuwa school? Ni kuma idan zan fita na yi yaya?
Kin ga, ki bar wannan maganar, kin ji? Ya Mubi, wai me ke faruwa ne? You have changed totally. What is wrong with you? Nothing, kawai yanayin rayuwa ne ya canja ni. So please, in ba wata maganar, ina chat na katse na saurare ki. Ina so na ci gaba. Okay, Muniba ta ce cikin ɓacin rai ta fita daga bedroom ɗin. Tana shiga bedroom ɗinta sintiri ta fara, dole ne ta ɗauki mataki akan wannan abin da ta kunno kai. Mubina yayarta ce, amma dole ta ɗau mataki a kanta. Dan ba zai yi ta zo har gidanta ta dinga mata abin da ta ga dama ba. Impossible. Wayanta ta ɗauko ta yi dialing number mai gyaran motocinsu wanda ta kai wa motanta. Yana ɗagawa ya gaishe da ita, ita ma ta gaishe shi. Yauwa, dama cewa ne yanzu motar nan idan aka ce siyar da ita za a yi, za ta kai nawa? Ranki ya daɗe, siyarwa za ki yi? Eh, za ta kai nawa ne? Eh to, a gaskiya a yanzu kin ga tana da babbar matsala. Da ma dai a ce an gyara ne to za ta yi tsada, amma yanzu gaskiya duk wanda zai siya ba zai siye ta da daraja ba. Gashi dai mota ce mai tsadar gaske, amma ina jin ka. Ina ganin bai fi a siya 400,000 ba. Haba dai, 400,000 fa kace? Eh wallahi, ta yi wuta ma a siya da 50. To shikenan, please ka yi cigiya, idan an samu mai siya sai ka mun magana. Ina buƙatar kuɗi ne tsakanin yau da gobe, kaji? Okay ranki daɗe, kar ki damu, insha Allahu zuwa gobe da safe zaki je ni. Okay, yana kashewa ya daka tsalle ya samu banza. Mami yau kusan sati 3 kenan a kullum sai ta kira number Muniba a kashe, haka ta Mubina ma ba ta shiga. Gaba ɗaya ta shiga damuwa. Hankalinta yana kan ƴan ƴaƴan nata. Kullum addu'a take musu Allah ya kare su a duk inda suke, Allah ya tsare su daga sharrin mutum da aljan. Wannan kenan. Bayan Dallas ya yi wa police waya, ba a daɗe ba suka zo suka tusa ƙeyarsa. Suka saka shi a mota suka tafi da shi. Juwa ya kalli Dallas ya ce, ni kai wa haka ko? To wallahi ka sani sai na saka a bala'in da ba za ka iya fidda kanka ba. Yana turjewa yana komai suka saka shi a mota suka tafi da shi. Dollars ya ɗauko waya ya dialing number. Abokina Alhaji Bello, ta kwaɓe mana fa. Kamar ya, me ya faru? Nan Dollars ya kwashe komai ya faɗa masa. Wani irin ashar dat ya saki ya ce, ba zai yiwu ba, dole akwai wata a ƙasa. Kar ka damu, ai na sa an tafi da shi. Ok, har na ɗan ji sanyi, dole a san abin yi. Can tsakar dare Muniba tana bacci ta ji alamun kakarin amai kamar daga bedroom ɗin Mubina. Tun tana ji kaɗan kaɗan har ta dawo tana ji da yawa sosai. Tashi ce ta fita, a hankali ta buɗe bedroom ɗin, a suma ta ga Mubinan a bakin toilet. Da sauri ta ƙarasa ta tallafo kanta, ya Mubi, ya Mubi, please ki tashi. Jijjiga ta ta fara yi amma ina, shiru kake ji. Da sauri ta tashi ta nufi part ɗin Kamal. As usual yana sana'ar tashi. A gigita ta fara nuna masa ƙofa, ya Mubina ta suma, please mu je mu kai ta hospital. Da sauri ya tashi ya ajiye wayan ya saka jallabiya suka fita. Ita ma Muniba hijab ta sa dogo har ƙasa ta saka wa Mubina ma suka tafi hospital. Da sauri ya cicciɓe ta, Muniba ta buɗe masa ƙofa ta sa key ta rufe suka saka ta a mota. Gateman ya buɗe musu, a guje ya ja motar suka tafi. Suna zuwa doctor suka rufe a kanta. Tsawon lokaci suka ɗauka, jininta suka auna. Wani abu suka ɗauko suka bata ta yi fitsari saboda ta dawo hayyacinta zuwa wannan lokacin. Sannan aka je lab aka auna, gwajin farko aka gane tana ɗauke da ciki na one month. Dakta ne ya kira Kamal da Muniba cikin farin ciki ya ce, ina mai taya ku murna. Ashe ma rashin lafiyan ta jin daɗi ce. Muniba ce ta ce, dakta, dama akwai rashin lafiyan jin daɗi? Eh mana, patient ɗinki tana ɗauke da ciki na one month. A tare suka miƙe tsaye suka ce, ciki? Ci me, doctor? Impossible, ba dai yaya Mubi ba. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya, littafi na 24. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai masoyana. Love you all.